Lokacin mutuwa ta yi. Duk wanda ka gana rayuwa, lokacin mutuwa ne bai yi ba, don haka zai ci gaba da rayuwarsu tun da bai yi ba. Dukkan waɗannan na Allah ne, shi yake tafiyar da shi. A sami kuma.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
A Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yana ba mu labari dai wato na aikinsa. Gashi kuma ya ci gaba da cewa annahu khalaqa zawjaini, kuma lalle shi Allah shine wanda ya halicci dange guda biyu, zawjain. Shi ya halicci a nau'uka guda biyu, azzakar wal untha, shine namiji da kuma mace. Waɗannan su ne zaujain. To Allah shi ya halicce su, shi ya halicci namiji, ya halicci mace. Min kulli insanin aw hayawan, daga kowane ɗan adam da kake ganinsa, bal hadda dabbobi. Ɗan adam namiji, mace. A halittar da aka yi masa da ƙira yadda Allah ya ƙera shi zai gwada ma namiji ne a zahiri. Da kaga wannan kaga namiji ne. Yadda Allah ya ci mace, yadda ya ƙera ta, ya suranta ta, da kaganta kaga waccan mace ta kuma 'yar adam. In ka koma ɓangare ɗaya a kingin dabbobi, a daga cikin manya za ka ga ga raƙumi, ga kuma raƙuma, ga sanuwa, ga kuma sa, ga rago, ga tunkiya, ga zakara, ga kaza. Haka za ka lisa su. Waɗannan suna daga cikin abubuwa da suke rayayyu, abubuwan da suke da rai. Daga cikin waɗanda yake jamidai, wato waɗanda ba su da rayuwa da kake gani, ba su tahiya, to su ma akwai namiji da mace a cikinsu. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. A cikin kowane abu Allah ya halicci simfin nan guda biyu, namiji da mace. Hatta a wutar lantarki da muke gani akwai positive and the negative. Akwai positive, akwai negative. Akwai mace da namiji ciki, kuma babu yadda za a yi wuta ta kama lalle sai suna raye. Idan ɗan ya mutu ba za ka ga wuta ba. Ka gani ikon Allah kenan. Itatuwa da kake ganin su, akwai namiji cikinsu, akwai mace. Wasu da namijin da mace Allah ya halicce su a wuri ɗaya. Shi yasa ko baka ga namijin ta ba, sai ta yi hore ta yi ‘ya'ya, ka ga ‘ya'yan kuma sun hito. Saboda nan Allah ya halitta abi ne a haka nan. Wasu kuma za a yi namiji can daban, macen ma daban. Kamar irin dabino, in kaga icin dabino za ka ga namiji daban, mace daban. In ana so a samu 'ya'yan sai an yi musu abin da malaman fiƙi ga cewa kilili. Sai an yi musu barbara. A ɗobo wancan a zo a samu wannan, a sai ga 'ya'yan sun zama cikakku. To wannan aiki na Allah ne, shi ya halicci dangi guda biyu. Babu kuma wanda ya yin haka sai shi. Duk wanda ya kwaikwayo to ya yi kwaikwayi ne halittar Allah. A kamar ka ce to daga mi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min nutfatin, daga Ɗigon mani ne, shine an-nutfa alma'ul qalil, wasu ‘yan ruwa ne kaɗan, ɗigon mani. Iza tumna, a lokacin da ake jefa shi a cikin mahaifa, maniyin da Allah ya kaddari zai halitta da shi, idan ya shiga a cikin mahaifa to zai zauna shi, ba zai tahi ba, saboda Allah ya kaddara da shi zai yi halitta. Ɗan adam zai halitta a wurin ɗan adam, ko wata dabba ce zai halitta a wurin a halittar abin da yake so. Zai zauna yana nan maniyinsa kwana 40. Daga nan bayan kwana 40 ya koma saren jini. Daga saren jini kwana 40 ya koma tsoka. Sannan a sanya masa, a sa ƙashi, a sa jiyoji, a yi komai, sai a halatta ɗan adam, sai a busa masa rayuwa. A rubuta arzikin da zai samu idan ya zaka duniya, ko kwana nawa zai yi, duk a ran nan za a rubuta. In shekara nawa zai yi a duniya, ran nan za a rubuta. Duk abin da zai samu na arziki, in ya yi kowa zama dolo da sakare ga idonka, bai gama zaman duniya sai ya samu wannan abu. Bai barin duniya sai an ba shi abin nan da an ka rubuta mai yana ciki. In ya yi kowa ƙoƙari, ba zai iya samu abin da ba a rubuta mashi baran nan, bai samu ne, sai ta duk wahala da zai yi a duniya, sai ya ta ya ƙare, zai zauna nan ba a rubuta mai zai samu. Wannan aiki na Allah ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar da labari. In ɗan aljanna ne, duk ran nan za a rubuta, in ɗan wuta ne kuma ran nan za a rubuta ɗan wuta ne. Kai ko a'a zai zama a duniya, in zai yi mulki za a rubuta zai yi mulki. In kun ba zai yi ba, in ya yi kowa twakare-twakare, balle takara, sai ta twakare-twakare ne ana takare ke shi, sai ya ƙare haka nan, ba zai yi mulkin ba. Daɗa mulkin zamani ne, mulkin gargajiya ne, wanda aka gada, kowane irin shugabanci ne, duk da shugaban 'yan dako ne, sai ya ƙare bai yi komai ba, haka nan an ka bar shi, haka nan kuma zai rayu, haka zai koma zuwa ga ubangijinsa. Shi yasa kullum ake jan hankalinmu, duk abin da ka gani gare ka ɗan abin ka sani fa, abin da ba naka ba bai iya zama naka. Duk dubarunka, duk wani salonka da shiga da hicenka, za ka shiga ka hita, amma kuma ba za ka samu abin da ba naka ba ne, wanda Allah bai rubuta ma ba. Saboda haka ka dangana ga Allah, ka yarda da cewa komai Allah ya riga ya raba shi, ya ba kowa nashi. Duk kuma abin da ka ga ko ya shiga hannunka, in dai ba naka ba ne, hitowa zai yi. Kai da kanka haka bai a raba ka da shi, saboda ba naka ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala wato ya halicci mutum daga ainihin digon mani ne, shine asalinsa a lokacin da aka sanya shi a cikin mahaifa. Allah ya ci gaba da halittarsa har ta kammala. Zai zauna a cikin cikin innarsa galibi wata 9 zai yi, shina kwance a cikin ciki. Abincin da yake ci, Allah ya jona mai shi ga cikin uwa ta. Wannan cibiyar ita ce hanyar da Allah ke jonawa ga uwar abin da ta ci shi a abincinsa. Ka ji ikon Allah, sanda yana cikin ciki Allah ya shirya mai hanyar da zai samu abinci. Idan ya hito, wannan cibiyar sai ma a kace ta. Yanzu an babu sadarwa, duk abin da ta ci yanzu ba ta hanyar shi zai ci shi ba, sai Allah ya canza mai wata hanya da zai samu. Sai a buɗe nonon uwar, a buɗe nonon, Ai mai wasu 'yan kusahe 'yan ƙanane ƙanane. Wannan abincin da duk ta ci yanzu, to haka Allah zai mai da shi nono. Sai yaron ya ci gaba da tsotsar wannan nonon zuwa wani lokaci, har tsawon shekara 2 ko abin da ya kasa haka, wannan nono shine zai ci gaba da sha. Babu ruwa ne da ruwa, balle hura balle to. A wannan lokaci babu ruwa ne da su. Hanyar da Allah ya buɗa mai da zai ci abinci daban. Ka gani ko? Duba da kyau ka gani. Sanda yana cikin hanyar abincinsa daban, yanzu ya hito waje kuma Allah ya buɗa mai wata hanya ta abinci. Bahaushe yana cewa duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana masa abinci ba. Gashi nan practically, a fili, a bayyane. Sannan bayan ya girma an yaye shi, kuma an sake buɗa mai wata hanya ta cin abinci. Shine yanzu wanda kuka ci haka zai ci. Ku ci tuwo ku sha hura, shi ma ya ci tuwo ya sha hura. Yanzu kun dawo a nan matakin. To haka dai illa ma sha Allah. Wannan dukkansa aiki ne na Allah. A wannan idan mutum ya duba, to zai zamo dalili da wajabci gare shi ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya san cewa bai da wani abin bauta wanda ya wannan mahallicin nasa, shi masa komai. Komi da yake takama da shi duk kayan Allah ne, shi da kansa kayan Allah ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ba ku duba daga ƙira da halittar da Allah ya maku, ku dube ku, ku dubi kanku da kanku. Shin ba ku gani, ku gane ashe wanda ya cincinta kowa bauta shi ɗai Allah ne? A sami.
وأن عليه النشأة الأخرى.
A wa anna alaihin nash'atal ukhra, kuma a kansa ga Allah ne sake halitta mutum bayan da Allah ya kawar da shi, Allah ya sake halitta shi domin ya tashi a ranar da Allah ya rubuta kowa zai tashi. To wannan sake raya shi, halitta shi a wannan lokaci na akan Allah yake. Kun babu wanda ya isa ya zo ya iya sake halitta mutum sai shi. Bayan mutum ya zauna shekaru a ɗaruruwa, fiye da shekara 1000, mutum ya zauna a ƙasa, ƙasa ta canye, ta canye, ta canye, babu abin da a saura. Amma Allah zai haɗo shi gaba ɗaya, Allah ya sake halitta shi kamar yadda yake, don Allah ya tsaye da shi a gabansa ya yi mai hisabi. Rayuwar da ya rayu a duniya ya yi rayu, waye bauta ma a can duniya? Shin wadda rai ne ka so ya yi ko da Allah ka so? To a ran nan dai ga shi ga Ubangijinsa, zai ma Allah bayani. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu wani tafinta, interpreter, wanda zai shiga tsakani in wanga ya faɗi, wanga shi fassara mai. A babu wannan. Duk abin da Allah zai faɗa maka kai ɗan adam, wanda zaka ji ne, kuma kai zaka ba shi amsa ga shiga ka. Saboda haka shi yasa ake ta jan hankalinmu, mu sani ho za mu tsaya gaban Allah, kuma zai tambayi kowa yadda ya zauna ya rayu a wannan duniya. To wannan duk na Allah ne. Mai komar da rayuwa bayan ƙarewarta aikin Allah ne, ba wanda ya isa ya tada wani. Ka inda ana tada wani, Ai da ma wasu ba su kota yin ba. Daga cikin taron da ke nan ga akwai wanda bai san kakansa ba, ba wai kakan ba, ko uba ne bai sani ba, ko da ya zaka duniya ba shi. Sai da ya girma yawa hankali ya fara shigo, sannan shi tambayi ina baba ne. Ya ce ai baban ka tun da kana zakkowa duniya yana tahiya, ko ran da ya tahiran nan ka zo kaji ka mai, bayan ya tafi sai ka taho. Shi ne Bahaushe ka ce makamai, baba ya tahi sai kuma ka zo kai. In mace ta a ce mata kun maye. Ashe inda ana dawowa ko akwai wani wanda zai dawo da wani. Ashe a daidai lokacin da ya fahimci mahaihinsa baya nan, to shi da zai ta a gwada mai kabari ne zai dawo da shi. Amma ina, ina, haihata haihat, ba wanda ya isa. Allah nan dai da ya kashe shi yake rayawa, an gaya mana tun da su, kuma haka al'amari shi ke. Sai mai gaba.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta haɗa muna matsayinsa saboda kowa ya san wane ne Allah. A ya ce wa annahu huwa aghna wa aqna. Allah shine wanda yake arzutawa. Ai a atal ba'da bi qadari ma yughnihi anin nas. Allah shi yake arzutawa, yake ba kowa gwargwadon abin da zai wadatar da shi daga tara hannu a bashi, yana garkar wannan, an jima yana garkar wancan, bai wannan masallaci, bai wancan wurin taron jama'a, ko shi dai gashi nan a bashi, a bashi. To Allah ɗai ke iya ba mutum abin da zai hana shi wannan, ya bashi wadata, babu ruwa ne, sai dai a zo inda shike, amma shi bai zuwa inda kowa don bai ɗau wata buƙata, saboda Allah ya wadatar sai. Wa akana kuma shi yake bayarwa sama da buƙatar ɗan adam. Don haka duk lalura da zai yi ta uwaye, zai yi ta mata, zai yi ta 'ya'yansa, zai yi ta waɗansu jama'a, duka ya waɗannan bukatoci, kuma abin da an ka bashi sai ya kai asusu. Kayan ka jima sai ga kawai yanzu ana zana shi cikin 'yan gaba-gaba ga masu kuɗin garinsu ko unguwarsu ko ƙauyensu ko ƙasarsu, saboda Allah ya bashi haida buƙata ta. To Allah ɗaya ke yin haka, Allah kaɗai ke yin wannan, Allah shi yake arzutawa. Saboda haka wato ka aje hankalinka kwanciya kai bawan Allah, aje hankalinka kwance. Duk zaburin-zaburin za ka yi, komi za ka kamo, wallahi sai Allah ya ga dama ne. Wani sai ya riƙa kuɗin, shina nan ana ta ganin hina haɓaka, wasu 'yan kwanaki kaɗan sai a ga abin kuma na ta ribas, shina ta ko ribas, babu ƙaƙƙabta, shina ribas. Ka lalaba sai ka rasa inda ya ce ai wani ya bar gari, ina ya tafi ba wani ai ya kare mutu ya yi. Allah ya jarraba shi. Saboda haka arziki na Allah ne, hanyoyin da an ka sa ka kabi, to ka tsaya bisa ga hanyoyin, arzikinka yana nan. A idan lokacin da za ka yi shi bai zo ba, to ka haƙura. Amma ba a ce ka zo ka zauna ba, ka yi kwancen ka, tunda dai Allah ya makowa arziki shi kenan, kai baka zuwa ko'ina, baka aikin komai. Kamar yadda rayuwar waɗansu yau ta zama kamar haka nan. Shi gashi yana son arziki, yana son kuɗi, yana son ƙatayen mota, yana son babban gida, yana son wato waɗansu mataye, yana son kaza, yana son kaza, amma ha bai da sana'a da yake yi. Shi ya yi ƙarhin ya je ya kwashi shara a bashi kuɗi.
Amma kuma duk waɗanda ya gani masu, ba wanda ya yi zaune, ba wanda ya gani zaune. Duk wanda ya kowa kuɗi a garin ku ko a shiya ku, ya yi kowa rashin zama gida. Baka tunani. Duk wanda ya kowa kuɗi a garin ku, babu wata sahiya da zaka iska tun da sahiya lahiya ta lau yana cikin gidan bai hita ba. Sannan in ma ya kwanci ne, abin da yake da shi ba ƙariya zai yi ba, amma bai kwanta. Amma ga ka baka da ko ɗari, sai girman kai, baka iya zuwa ko ina. Sai shi wannan alhajin ya biyo shi ya ku ce ga marewatan masu kuɗin ganan sun hana ma kowa komi. Iyaka biya ɗaya kai, ko gaishe su kai ba su amsa. Sai ga kawai ya buge kai shi kowa bai gaisuwa. Ah, to shi da adda kuɗin shi baka ga ya zauna ba, amma kai da baka da ko ɗari ga kanan zaune. Wani in yazo ya kama kwana sai shi awoyi tun da dare sha kwana har sai ƙarfe 10, sai ƙarfe 11, wani sai 12 ma kwana shi gaba bai tashi ba, kun bai da ko ɗari. Haba, ya irin wannan tunani yake ya kai bawan Allah? A'a, tashi. Ai Bahaushe shina da wata magana da ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Amma inda za ka tsare ka ce to gwada mana inda Allah ya ce tashi in taimake ka, sai an tsaya ana yi ina. To shi ya sa haka kuma shi ka faɗin haka. Amma ga harkokin da sun ka kawa ya gani ga rayuwa ta su ɗaya ne shike da wannan magana a kansu. Amma a wurin ibada babu ruwa ne da Allah tashi in taimake ka. Kuma sai wanda ya tashi ne ya nema shi yake samu. Samu an yi zato ne ga wanda ya tashi yana nema ne, kuma ya neme shi kan hanya ta ƙwarai, ba muguwar hanya ba, ba muguwar hanya ba, hanya ƙwarai. Kada ya zama ba shi bambanci a tsakanin halal da haram. A ya kula da halal. Duk abin da akwai wani baki-baki ga akwai wata ƙura gare shi, to ya ƙyale shi. Idan bai san hanyar da za a kakkaɓe ƙuran nan ba, to ya ƙyale wannan abu, ya ci gaba da neman arzikinsa. To bisa ga tsari na shari'a, a matsayi ne na musulmi, duk wanda ya ƙoƙari bisa ga ya samu halal, da yarda Allah, Allah zai taimaka masa. Allah ya taimake mu baki da. Don haka duk wanda ka gani an wadatar da shi wadatar da yake da ita, shi ba kuɗi an ka bashi ba, amma dai duk abin da Allah lura irin ta ɗan adam, Allah ya hore mai abin da zai yi ta bai zuwa inda kowa, amma ba mai kuɗi ba ne. Wani ma wanda bai tantance ba zai ilisa su a cikin masu hali, alhali ba haka ba ne. Wannan wadata kenan. Ga wadata kuma a bashi ƙana'a, ga a bashi natsuwa, ɗan abin nan da yake samu sai ji kuma ya wadatu, babu haɗama tare da shi. Duk wannan aikin Allah ne. Wani za a bashi arzikin, amma kullum ganin shi ke ƙarewa yake, kullum ƙarewa zai yi, alhali ba da shi an kai shi ba. To wannan duka tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin taron ga ƙila ba za mu rasa wasu masu waɗanda ƙila sai sun yi ɗangoten mu yanzu saboda kuɗi. Ba mu sani ba, kuma suna nan wurin ga in Allah ya so, amma babu wanda su kansu ba su sani ba, balle wani. Amma dai ana rayuwa ana tashi, in su ɗin ne sai ga kawai abubuwan suna ta bayyana a hankali a hankali. To ya ku bayan Allah, ku sani wadata ta Allah ce, shi yake wadatar da ya arzuta wanda ya ga dama ya arzuta shi, ya arzuta shi da yawa, wani a tsaka tsakiya, wani ga nan, wani ma sai Allah ya ƙyale shi, a bar shi haka nan.
Abincin da zai sha kullum sai ya suɗe goshi. Kuma ba wai Allah bai so ne ba ne, a'a, Allah yana so ne. Haka an ka jarraba shi, jarraba ta aka yi mai a gani shin shina iya hankuri ko zai yi tsugune yana ta ɓaci-ɓaci a gani. Shi ma wanda an ka ba fa, shi ma cikin jarraba an ba shi ne a gani zai ga don ya kowa ƙoƙari ne, tunda akwai waɗanda gani ai su adda ƙoƙari, don haka shi yasa sun ka samu. Kawai an ba su ne, sun san za a ba su irin wannan ƙoƙari da fafutuka da suka yi, ai dole su samu. Ba haka ba ne, ba dole ba ne. Ƙoƙarin biɗa ba shi ba ne alama ta cewa kana bisa tafarkin waɗanda za su samu. Wani hotun ba wai shi ba, shi ya aihu bai yi kuɗi ba, wanda ya aihu ma bai yi su ba, amma jika ne zai zama mai kuɗi. Amma tun da yake kuma shi nan raye, ɗan da ya aihuwa wanda ya aihan mai ɗa da ya zama mai kuɗi, shi ma bai da kuɗi. Kaga ashe ba ƙoƙarin biɗa ɗaya ba ne, kuma ba ƙarfi ba ne, ba wayo ba ne, ba dabara ba ne, hukunci ne na Allah. Saboda haka abi a hankali, arziki nashi ne, abi hanyar da ta dace a nemi arzikin, da sannu Allah zai bayar. To Allah ya wadata mu, Allah ya arzuta mu arziki na halal. Sai mi kuma?
وأنه هو رب الشعرى.
Na'am, wa annahu, kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala lalle shine ubangijin shi'ra. A wannan tauraro ne wanda waɗansu suke bauta ma min dunillah, wato daga cikin ƙabilun Khuza'a su ne waɗanda suke bauta ma wannan tauraron. Ko kuma Allah ya ambace shi cewa shi ne Ubangijin wannan abin da ake bauta ma kuma bayan Allah. Allah ya ce shi wannan halitta Allah ne, saboda mi ya sare himma da ƙoƙarin waɗanda suke bauta. Shi ma wannan bawan Allah ne kamar su. Shi'ira ba tauraro ne, Allah ya halicce shi, shi a Ubangijinsa. Kuma Allah ya jingina wannan tauraron ga kansa, alhali shine Ubangijin kowa da komai. Duk wanda yake sama ko ƙasa ko tsakaninsu, dukkaninsu halitta Allah ne. Amma sai Allah ya ce shine Rabbu Shi'ira, Ubangijin wato shi'ira. Saboda haka bautar da aka mai bai cincinta a bauta mai, bawa ne daga cikin bayan Allah ake bauta ma, aka bar mahallicinsa. Saboda haka duk wani wanda za a bauta ma kuma bayan Allah, to halitta Allah ne, bai da wata cancanta, bauta mai kawai aka yi. Ba wanda ke cancanta a bauta mai shi kadai, ba a haɗa shi da kowa ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ku dawo, in za ku dawo daga bautar wani Allah. Bautar kuma waɗansu ba su fahimce ta ba, ya an ce bauta suna ganin sai ka zo kana sujuda kana ruku'i sannan wai yake bauta. A duk wanda za ka bi ka bar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicce ka, ya halicci wannan abin, shi baka doka ka bar ta Allah ka bi tashi, to wannan ka mai da shi abin bautarka, ka sanya shi ya zamo abokin tarayya Allah Tabaraka wa ta'ala. Don shi bai cancanci bauta ba, yi mai kawai aka yi. Allah shi ya cancanci a bauta masa shi kaɗaya. Duk wanda za a bauta ma koma bayansa, wannan yi ɗaya aka yi. Kuma shi mai yi idan bai bari ba har ya koma ga Allah, to ya mutu mushriki.
Shine mai tara Allah da wani. Wannan su ne waɗanda Allah ba zai gafarta musu ba, su da aljanna faufau. Saboda haka shirka ba ta da kyawu. Duk wanda za a bauta ma koma bayan Allah bai cincinta ba. A dawo ga Allah a bauta mai. Duk wani kame-kame bashi daga cikin waɗanda ake bauta, kun ga akwai taurari, wasu duwatsu suke bauta ma, wasu itace suke bauta ma, wasu mutane suke bauta ma, wasu ma matattu annan suna bauta ma. Ba su, ba su, sun mutu, sun mutu mata, amma suna nan ana bauta musu. An bar bauta ma Allah. Wasu suna nan da ransu kuma su ake biya, sai wanda sun kace in sun ce kudu ita a gabas, su waɗanda a baya gare sun yadda can a gabas. In sun kace gabas ɗin nan da suna gani, wanda aka ce mu gabas ba gabas ba ce, arewa ce, za su yarda saboda su waɗanda suke bi haka sun kace. To dukkan wannan abu ne wanda ake ta kiran al'umma, ake kiran bayan Allah su san Allah tare da ayyukansa, su sani kuma babu wanda cincinta abota mai sai shi kadai. Duk wannan abubuwan da muke faɗi tun da mun ka fara, dukkaninsu kayan Allah ne, da rayuwa da mutuwa na Allah ne. Duk inda ka ga namiji da mace a cikin masu rayuwa ko waɗanda sandararru, dukansu Allah ya yi su, haka ya yi abi ne, haka ya tsara su. Saboda haka cikinsu babu wanda ya cincinta abota mai abar Allah, ko da shi annabi ne ko mala'ika, ba wanda ya cincinci abota mai sai Allah ɗai. Ya ku bayan Allah, ku bauta ma Allah kawai. A je a nemi sanin wane ne Allah. Duk wanda za ka bauta ma ya hito ma shina da waɗanga, shina da rayuwa ko mutuwa. In ya mallaki rayuwa, shi me yasa ya mutu? Me yasa ya ƙiyar shi mutu? Saboda ba mallaka ce ba ne. Wanda ya ce zai baka arziki, shin shi ya yake? Wai Bahaushe ya ce wanda zai baka, ya ce zai baka riga, dibi ta waya ne. Ya isa shi baka riga? Daga ta waya ne za a gane cewa shi na da rigar da zai baka. Amma in kaga shi ma yana ya cincinta da wannan riga ya ce zai baka, to ka san labari ne kawai aka. Saboda haka wanda ya ce kuma zai arzuta ka, to shi haya yake. Saboda haka kada ka bari a yi wasa da hankalinka. Mutum ya ce maga wasu kara ga itace. Tunda hannan ga rediyo wai akwai masu talla arziki. Ga rediyo wai arziki aka talla. Wai wanda ka so a yi mai arziki shi taho. Kuma mutane kawai suna nan wai kullum saurari abin da suka yi. Da manya da ƙanana da maza da mata da kowa, kullum ana sa wannan tallar wai a to in kana so a yi mallan gobe da nisa. Wai gobe tana da nisa, in an zo inda suke to yanzu na ana gama, ba sai an kai gobe ba, nesa ne gobe. Yanzu ga da an zo yanzu za a sha, yanzu za a yi a ƙare. Ka dubi don Allah, wa da wannan siffa? Ba siffa Allah ta ba. Yanzu inda duniya da hankali, wai wannan kawai don kuɗi fa, wai saboda shi mai wannan aiki, wai saboda yana son shi kuɗi, saboda haka ya hito da wannan. Ai wannan ya kamata wannan mutum a yi harauto shi, a yi harauta ce, masu ƙasa su zo su tsugunar da shi. Ga talauci ya sha mutane kai, ga mutum na arzuta mutane, ya aka yi ka bari ma shi makwabtanka ma a ce wani sai ya taho da su ya samu na kari gare ka. Eh? Sannan wa shi kahin shi ma aikin zai ma sai ka lale, sai ka ba su su a ƙasa, ba wai a sama ba, a ƙasa. Tunda ka san yanzu kuɗin iri biyu ne, akwai na sama akwai na ƙasa. To shi na ƙasa za ka ba shi don bai dama da na sama ɗin ba. Eh. Sannan shi ma abin, sannan shi ma buɗa, shi yaudare ka, yaudara biyu. Bugu biyu zai ma, wai Bahaushe ce ba su barin ƙato. Shi ya buge maka imani ya yi liƙa-liƙa, sannan kuma ya buge aljihunka. Kaga biyu kenan, sai ka tafi can saboda kai a sarkin wawaye. Wai ga wani mai gobe da nisa wanda an kawo shi wurin aiki, bai son shi bar wurin aiki ne. Wai wanda shi in ya samu kuɗi suna dararewa shi taho. Wanda an ka kwashe makaya shina so a gwada mai su yanzu shi zaka za a gwada mai kaya ne. Saboda ɗaya an ɗauki mutane wawaye don sun rikice, ba su son komi sai kuɗi. Shi ma ɓarawa wanda zai sata zai so a bashi maganin zai sata. Shi ta yi shi ba a gane ba. Kai ko da an ka sace ma an ce ka taho za a gwada ma shi. Wai shi zai kawo su da kai ne. Ina hankalin mutane, ina sun kai sun mance da Allah. To ku shiga taitayin ku, barna ta buɗe ke baki malam. Halaka ta buɗe ke baki, in ba kai sa'a ba yanzu za ta laƙwame ka. Allah shi a gaje mu. Sai mi kuma?
وأنه أهلك عادا الأولى.
Na'am. Wa annahu kuma shi Allah lalle shine ahlaka adan al'ula. Shi ya halakar da adawan farko. Adawa na farko Allah ya halakar da su saboda an aiko musu manzo ya kira su zuwa ga tauhidi suka ƙi. Bal banda ƙin kuma har barazana aka yi marayuwa ta yi. Manzon Allah fa. Wa hiya ummatun awwalu umma uhlikat ba'da Nuh. Ita ce al'umma su al'ada al'ula su ne al'umma ta farko da an ka halakar bayan halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Su ne na farko. Saboda tauhidi ya rikice a bayan haka an ka aiko musu manzo Hud, suka zo suka yi masa, suka yi fatali da kiran da da'awa ta yi, suka kama abin da ransu yake so, suna mai barazana ga rayuwa ta yi, babu irin kaskantawar da ba yi masa ba. Wai don me? Don ɗaya ce a bauta ma Allah ɗaya, a bar kowa da kowa a dawo ga Allah. Wannan shine laihinsa. To wannan adawan farko an ce su ne mutanen Hudu, ko kuma adawan wasu waɗanda ba su ba su ne mutanen Irama, ko dai gari ne ko kuma sunan kakansu ne. A su ne waɗancan ne na farko, waɗanda su ne na biyu. To dukkaninsu babu wanda ya rungumi da'awa da Allah ya aiko manzon da ya aiko, ba wanda ya karɓe ta karɓa. Sun ƙi karɓa, sun yi wulakanci ga manzannin Allah. Allah ya halakar da su. Haka sunnar Allah kenan, duk wanda ake kiransa zuwa ga tauhidi, bauta ma Allah shi kaɗai, ya ƙiya, ya kama wani abu daban wanda ransa yake so, wanda shaiɗan ya ƙawata mai, yana ganin shi abu ne mai kyau, to haka zai ƙara rayuwa ta a ƙasƙance, ba zai yi ƙarkon ƙwarai ba. Ka sa ido ka gani, duk wanda yake faɗa da gaskiya to ba zai yi aƙiba ta gari ba, a ƙasƙance zai ƙare, a ƙasƙance zai rayu. Saboda haka babu abin da an mafita ga kowane bawa illa ya koma ga Ubangijin sai bauta ma Allah ɗaya. Babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah. To a riƙe wannan da duk abin da ke tabbatarwa akan wannan tahiyar, to ɗan adam wajibinsu ne ya riƙe wannan. Duk abin da zai kawar da shi daga bautar Allah ɗaya, to ya taka tsantsan da wannan kuma ya hattara da shi, in ba haka ba zai kai shi ya baro.
To Allah ya kare mu.
وثمود فما أبقى.
Na'am, haka nan da Samudawa su ma Allah ya halaka su a kamar yadda ya halaka Adawa, kamar yadda ya halaka Adawa, haka Allah ya halaka da Samudawa. A zami fama abqa, babu wani ɗaya daga cikinsu wanda ya rage. Duk in kaya wace duniyan tun sannan da Ƙur'ani yake sauka ba, balle yau in kaya wace duniya gaba ɗaya ba za ka ga ko guda daga cikinsu ba wanda ya saura, babu. Da Adawan da su Samudawan babu ko guda, sai dai labarin su kawai kenan. To haka al'amari yake, wanda duk ya ƙi Allah, Allah zai mantar da shi a cikin zukatan mutane, ba a kotunawa da shi, sai can ba a rasa ba, don a wa'aztu ko a yi wa'azi ga waɗanda suke rayuwa a lokacin da ake bayani. Amma an ba don haka ba, babu ruwan kowa da Adawa. Wasu halitta na da Allah bai taɓa halitta irinsu ba. Lam yukhlaq mithlaha fil bilad. Allah bai taɓa halittar wata halitta da ya halitta ba ta ɗan adam irin Adawa. Ga dai tsawo, wane cabe, wane cabe, sannan ga girman jiki, sannan ga yawan shekaru. Wanda bai daɗe a duniya ba in shekara 100, wato wannan ba shi bai daɗe ba. Wannan uwa mai wabita duk an gama shekarun nan da ƙarhin nan da komai da wane ne, duk an tahi babu labarin su yanzu, ko guda baka gani. Za ka ko da cikin ku in an haga wani gashi nan dai Allah ya kera shi, masha Allah, ya biyo ta ce kai wanga ko sauran jikokin Adawa ne. Ha, ba shi ba ne. Wato ana so a gudu dai waɗannan halittun Allah ya kera su, ya ba su ƙarfi na tattalin arziki, ya ba su ƙarfi. Su ba wai gina suka ba, duci ne suke kwarkwarewa su shiga saboda ƙarfi da Allah ya ba su. Amma da sun kaƙi Allah, ina labarin su yake su, ina suke? Saboda haka babu wanda ya Allah ƙarfi. Allah shine Al-Aziz, gagarau, Al-Qahhar. Babu wanda ima Allah, babu shi. Saboda haka bayan Allah a dawo abota ma Allah, a kiyaye dokokin Allah, a sani fa ana kwana ana tashi za a koma zuwa ga Allah ɗin. Sami na'am. To, an ce lokaci ya matso zuwa karewa. Ga in mun karanta wannan ayar za mu hita lokaci. Amma karanta kowa sai ya ji inda za mu tsaye.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Masha Allah, ai Allah so gobe a nan za mu tashi. Fatanmu abinda muka faɗi daga inda muka fara wanda ya dace, wannan haka Allah ya so kuma ya ƙaddara. Wanda kuma muka karanta ba daidai ba ko muka bayyana da kurakurai, wannan da gare mu ne, muna fatan Allah shi gafarta mana kuma ya ɗebe wannan abin daga cikin zukatanku. Insha Allahu gobe za mu tashi akan aya ta 52. Za mu ji suko waɗannan suko ya nasu matsayin yake da waɗanda sun gabata. Allah shi kai mu gobe lafiya. Sai A yi salati